Da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rai yana fita daga jikinka. Idan rai ya fita daga jikinka kuma yana tafiya yawo ne. To idan baka yi addu'a ba, to ran zai iya zuwa ya shiga inda kuma za a samu matsala. Shikenan sai ga mutum ya tashi daga bacci, sai ga shi da katon kulu a nan wajen. Kaga ran shi ya je ya fada da wani kato ya naushe shi kenan. Ko ba haka ba ne? Ko kuma a wani shi watakila azkar da yake yi da kuma wasu kusanci da yake da shi da Allah madaukakin sarki, idan aka yi mishi sihiri, sihirin ba zai taba shi ba. To amma tunda sihirin ruhin shi ake so ya taba, shikenan sai ya kwanta bacci kawai sai kaga ran shi ya tafi yawo, wannan sihirin sai ya kama ran. Lokacin da ran shi zai dawo jikin shi, shikenan sai kaga sihirin ya tasiri a jikin shi. Me dai nake so in nuna mana shine rai yana fita idan za a kwanta daga bacci, sannan na biyu kuma ran yana tafiya yawo. Shi yasa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo zai kwanta bacci sai ce bismika rabbi wada'tu jambi, da sunanka ya Allah na wato kwantar da haƙarƙarina, wa bika arfa'u, da sunanka kuma zan farka. Fa in amsakta nafsi, idan ka riƙe min raina. Menene maganan ka riƙe min raina? Akwai wanda in ya kwanta baccin ran ya fita, ran baya dawowa. Kun taba gana haka ko ba ku taba gani ba? Mutum an kwanta da shi lami lafiya kuma bacci yayi amma ba zai farka ba. Shine ma'anan ayan nan dai da take cewa Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Mu fahimta ai. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, wanda Allah ya kaddara a wannan baccin zai mutu sai a riƙe ran, yanzu ran ba zai dawo ba. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, wanda kuma Allah bai kaddara a wannan baccin zai mutu ba sai a dawo mishi da ran ya zuwa ga wani lokaci sananne. Kun ga Allah ma ya riga ya faɗa a Qur'ani, fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, ran da Allah ya kaddara mata mutuwa shikenan sai Allah ya riƙe ta. Yanzu sai kaga an kwanta da Malam Musa lahiya lau, sai a zo a tashe shi sai kaga ba zai tashi ba. Wa yursilul ukhra ila ajalin musamma, wanda kuma ba a kaddara mishi mutuwa ba sai a dawo mai da ran, kamar abin da aka yi mana jiya da daddare ko kuma yau da daddare. Tashin da kaga kai yau da safe ran aka dawo maka da shi saboda Allah bai sa zaka mutu ba. Shi yasa a rayuwar dan adam babu abin da yafi komai sauƙi wallahi kamar ya mutu. Kamar yadda ka kana kwantawa baccin nan sai kai mafarki ka ganka a waje kaza, haka wata rana zaka ga kawai kamar mafarki sai ka farka ka ji ga cikin kabari. Allah ya riƙe ran kuma babu wani, tunda dama wa ma ya san inda ran yake. Duk wayanda suka karanta human anatomy da MBBS da medical doctor da dukkansu na duniyar nan ba su san inda rai yake ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma an zo an tambaye shi akan rai. Allah ya ce a cikin Alƙur'ani wa yasalunaka 'anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Babu wanda ya san inda rai yake, ko akwai wanda ya san inda rai yake? Babu. Saboda kan ka kwanta bacci rai ya tafi. Idan ka ga ka farka to kana da sauran kwanaki kenan. Amma da yawa sun kwanta ba su farka ba. To sai ka ce maza su zana sai ce to fa in amsakta nafsi farhamha, ya Allah idan ka riƙe ran to ya Allah kai min rahama. Kaga mutum ana roƙon wato Allah ya sa a cika da imani kenan ko? Wa in arsalta fahfazha, amma yana idan ka ansa kiran ne ran yana yawo kamar yadda muka yi bayani, to fahfazha, ya Allah ka kiyaye wannan ran ka tsare ta, bima tahfazu bi ibadika salihin, da irin abin da kake kiyaye ran bayinka wato na gargari. Shine sai ka kwanta bacci kawai sai ka ganka a Kaba kana dawafi. Kaga ai rai ta je waje mai kyau ko? Ko ba ka ba ne? Kana ta dawafi, kana ka je shago kana siyayya, kana siyo kayan tsaraba, zaka dawo gida kawai sai ka ji ana as-salatu khairu min, sai ka farka sai ka ji ka kawai ashe a daki kake, ko ba haka ba ne? Ko kuma sai kai mafarkin ga kanan ka buɗe alkur'ani kana ta karantawa, wani ma sai ya mafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga ai wannan Allah ya taimake shi yayi bacci mai daɗi. Yawa, to amma in kai mafarki ka fara ganin ka a bayan layi, ko kuma kaga ana hawa saman kwano da kai za a turo ka ƙasa, to ka gane cewa akwai matsala, baka addu'a kenan. Allah ka tsare mana rayukanmu. Na'am, asalin wato hadisin ko kuma cikakken hadisin shine manzala sallallahu alaihi ce idza qama ahadukum an firashihi, idan ɗayan ku ya tashi daga makwancin shi, thumma raja'a ilayhi, sannan sai ya dawo makwancin, to falyanfadhu bi nisfatin izarihi thalatha marratin, to mutum yayi amfani da gefen gyautan shi, bi ma'ana kasan wandonka ko rigarka kenan, ka kakkaba wajen su uku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu, dalili ko shine la yadri ma khalfahu alaihi ba'dahu, bai san menene ya zo ya hau kan gadon ba bayan ya tashi da kan gadon.
Wa idza taja'a, lokacin da mutum ya kwanta, falyaqul, sai ya faɗa, bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'uhu fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tuhfazu bi ibadika salihin. Kun ji cikan hadisin kenan. Kenan duk lokacin da ka tashi daga inda ka kwanta, gari ya waye da safe, kayi wanka, ka tafi wajen aiki ko kasuwa, idan dare ka zo ka zaka kwanta, sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin ka kwanta kai mene? Ka kakkaba wajen kwanciyar naka. Saboda me? Manzo Allah ya ce baka san me ya zo ya hau kan gadon ba. Wani zaka samu aljani ne ma yanzu yake kwance akan gadon, sai kai sufa sai ka hau kan sai ya makure ma makogaro, sai kai ta amai. Mu fahimta ai. Ko kuma ya maka dundu, ko kuma ya cutar da kai wata irin cutarwa, ko kuma wataƙila ma akwai kunama ko cinnaka ko wani abu. Tunda manzo Allah ya ce a kakkaɓe, to a cikin kakkaɓewan akwai hikima. Allah ya sa mun gane. Saboda haka da ka zo za ka kwanta sai ka kakkaɓe. Malamai suka ce ko da tashi kai da daddare ka je kai wata buƙata ka dawo, kafin ka kwanta ka kakkaɓe wajen da za ka kwanta sau uku. Mun gane ai. Shine abin da wato maza su sallan ya faɗa. Bayan ka kakkaɓe sai ka kwanta. Da wani ɓangare ake kwantawa? Idan ka kwanta sannan sai ka karanta wannan addu'an. Shine abin da wato ainihin ya zo a cikin hadisin. Allah ya ba mu ikon yi. Sai na'am. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. In ka dawo sai ka sake. A yanzu sabon bacci za a yi. Wanda ya tayi, wanda ya farka da daddare ya je ya fitsari ya dawo ya kwanta, ai sabon bacci zai sake ai ko? Yawwa, to tunda sabon bacci za a yi sai kai addu'a kuma ka kakkaɓe, tunda ai tashin ka je ka dawo yakan iya sa wani abu ya zo ya hau kan gadon. Mun fahimta ai. Wannan shine. Na'am? Ko bacci rana ne? Ko baccin rana ne? Ko baccin safe? Wasu sun ɗauka baccin dare ne kawai ake yin addu'a. A in zaka kwanta da rana zaka yi bacci, ko da a masallaci ne to kai addu'a. In ba haka ba, a masallaci ka kwanta kana bacci kana shan fanka, sai kai mafarki ga kanin ka ɗau buta ka je bayi za ka yi fitsari. Me zai faru? Kaga sai ka tsulala mana fitsari ke da kaga sai ka wanke duka kafin ɗin masallacin ranar. To kaga tunda haka ana tsoron wato abin da zai faru a cikin bacci, to ko duk sanda za a kwanta sai a yi wato ainihin addu'a, kuma ko a mota ne.
Wannan kuma addu'a da za a kwanta bacci ga
Eh, duk su ma addu'o'in bacci ne.
duka za ka haɗa kai wancan.
In so samu ne ka yi duka, in ba za ka yi duka ba ka yi ɗaya. Ko da ayatul kursi ne, kakka yi ka zo ka kwanta kamar ba maguje kawai, kada mutum ya ya kwanta kamar ba maguje kawai ya hau bacci ba addu'a. Shine abin da ba a so. Tun daga addu'o'in na rututu sai ka zaɓo wacce ya kamata ka yi a ciki. Sai addu'a ta biyar shine Allahumma innaka khalaqta nafsi wa anta tawaffaha laka mamatuha wa mahyaha in ahyaytaha fahfazha wa in amattaha faghfir laha Allahumma inni as'aluka al'afiya. Allahumma innaka khalaqta nafsi, ya Allah kai ne ka halicci raina, wa anta tawaffaha, kuma kai ne zaka kashe wannan ran, laka mamatuha wa mahyaha, raya raina da kashe raina duka yana hannunka. In ahyaytaha fahfazha, ya Allah idan ka raya wannan ran to ya Allah ka kiyaye ta. Kaga irin wancan addu'an kenan, ka kwanta bacci ranka ya fita yawo, to kana roƙon Allah ya kiyaye ma ran. Wa in amatta, idan kuma ka kaddara mun mutuwa a wannan baccin, faghfir la, to ya Allah ka gafarta mu raina. Allahumma inna as'aluka al'afiya, ya Allah ina roƙonka wato lafiya, ya Allah ka ƙara mun wato lafiya da kuma wadata. Na'am, wannan hadisin yana cikin Muslim, kuma sahabin da ya rawaito wannan hadisin shine Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi. Sai addu'a ta shida ita ce Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadak. Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadak. Ya Allah ka kiyaye ni daga azabaka ranar da zaka wato tayar da bayinka. Wannan hadisin yana cikin wato Abu Dawud, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce, ka duba Sahih Tirmizi zaka gan shi. Sahabiyar da ta rawaito wannan hadisin ita ce Ummul Mu'minin Hafsa ya Umar, Allah ya dada ita. Kuma a cikin wato abin da ya zo a hadisin complete shine Mazala sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam kana idza arada an yarquda, duk lokacin da mazala sallallahu alaihi yake so ya kwanta, wada'a yadahu al-yumna tahta khudhi thumma yaqul. Mazala sallallahu alaihi wasallam yana karanta wato ainihin wannan addu'a. Sai addu'a ta bakwai, bismika Allahumma amutu wa ahya, bismika Allahumma amutu wa ahya.
Da sunanka ya Allah nake mutuwa, kuma da sunanka ya Allah nake rayuwa. Sahabin da ya rawaito wannan hadisin shine Huzaifah bin al-Yamani, kuma wannan hadisi yana cikin Bukhari kuma yana cikin Muslim, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce, ba ma buƙatar wannan. Da kace bismika Allahumma, ma'anar shi shine ala dhikri ismuka ya Rabb, kana neman tabarruki da sunan Allah, saboda duk wanda ya riƙe sunan Allah to baya cutuwa. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Wato bismillah maganin komai ne, duk wani abu mai cutarwa maganin shi ne. To da sunan Allah kake kwanciya bacci, da sunan Allah kake farkawa, kaga ka riga ka gama samun kariya. Kaga wannan addu'a ba ta da wahala kuma ba ta da tsawo ko? Bismika Allahumma amutu ahya. Sai addu'a ta takwas, ita subhanallah 33 walhamdulillah 33 wallahu akbar 34. Kace subhanallah so 33, alhamdulillah so 33, Allahu akbar so 33. Wannan hadisi na cikin Bukhari kuma yana cikin Muslim. Sahabin da ya rawaito wannan hadisin shine Ali ibn Abi Talib, kuma cikakken hadisin shine yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Fatima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah ya dada ita, ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta kawo mishi kuka na ayyukan gida sun yi mata nauyi kuma sun mata yawa. Tana roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata mai masu hidima, bi ma'ana ya ba su bawa. Sai bata samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gida ba, sai ta samu matar shi Aisha, Allah ya dada ita, sai ta bata labarin dalilin da yasa ta zo da kuma abin da take nema. To sai Aliyu ibn Abi Talib, Allah ya dada shi, ya ci gaba da ba da labari, ya ce muna zaune a gida, da manzala ya dawo gida sai matar shi ta bashi labarin cewa ƴarka Fatima ta zo neman ka, ga kuma dalilin da yasa ta zo neman ka. Sai manzala sallallahu alaihi sai ya tashi sai ya tafi gidansu. Kaga wannan yake nuna cewa baba ya halatta ya je wato ainihin gidan wato yashi. Idan kana da ‘yata ya aure, in ka je gidanta ba laifi ba ne, ka ma yi koyi ne da suna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, da manzan Allah sallallahu alaihi ya je sai ya tarar da su har sun riga sun kwanta da bacci daga bacci. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu ala adullukum ala ma huwa khairul lakuma min khadim, ashe ba zan shiryar da ku ba zuwa ga abin da shi ya fi muku alkhairi daga abaku ba wanda zai dinga muku hidima. Ku ta aikin gida, amma ga wani abu da ya fi samun ma'aikacin gida alkhairi. Wani abu ne wannan? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idza utiya ma ila firashikuma, duk lokacin da kuka zo kuka kwanta a wajen baccinku, fasabbaha 33, ku ce subhanallah su 33, wa hamida 33, ku ce alhamdulillah 33, bi ma'ana su 33, wa kabbira 34, ku faɗa Allahu akbar su 44, fa innahu khairul lakuma min khadim, wannan yafi muku alkhairi daga duk wani mai hidima. Na'am, duk lokaci wani matsatsi da kake ciki na rayuwa, da duk wani abu da ka rasa, da takura da kake fama da shi, matuƙar ka zo kwantawa bacci ka ce subhanallah su 33, alhamdulillah su 33, Allahu akbar su 33, to yafi maka duk wannan matsatsin da kake ciki alkhairi. Ka samu wadata, ka samu walwala, ka samu jin daɗi, ka samu maganin matsalolinka. Bai kai a ce ka zauna da matsalolin da kake fama da su ba, amma ka zo kwantawa za ka ce subhanallah su 33, alhamdulillah su 33, Allahu akbar su 34, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane kuwa? Me kuka gane? Eh.
Subhanallahi alhamdulillah,
Eh. Eh. Su 34. To menene amfanin hakan?
Ba ya fiye ma duk wata damuwa ne.
Ya fi mai maka ka samu maganin duk wata matsala da kake fama da ita. Ai yanzu nan kowa yana da matsala ko? Ina da matsalar kaza, ina da matsalar kaza, ina da matsalar kaza. To menene burinka akan matsalolinka? Shine ka samu maganin matsalolinka. Yau baka da matsala komai, ka warware, ba matsala komai, ya tafi lafiya lau. To ka samu maganin matsalolinka bai kai maka alkhairin ka zauna da matsalolinka ba, amma ka zo kwantawa ka ce subhanallah su 33, alhamdulillah su 33, Allahu akbar su 34, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mun gani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bayan mutum da ya gama addu'o'in da zai kwanta ɗin shi ne sannan zai wannan koko kafin ya yi su?
A duk wanda ka fara yi a ciki yayi, ai kowace addu'a tana zaman kanta ne. Idan ka so zaka iya yin duka, in ka so ka zaɓa wato wasu daga ciki.
Idan kai duka kaga ka samu alkhairi da yawa. Wa man tadawwa khairan fa huwa khairul lahu. Sai addu'a ta tara. Allahumma rabbas samawati as-sab'i wa rabbil ard wa rabbal arshil azim. ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيتي اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. نعم. اللهم يا الله رب السماوات السبع ubangijin sammai bakwai, wa rabbal ard kuma ubangijin kasai, wa rabbal arshil azim kuma ubangijin al'arshi mai girma. Rabbana wa rabb kulli shay'in, ubangijin mu kuma ubangijin komai da kowa. Faliqul habbi wan nawa, wanda yake da kirkiran wato halittun wato ƙwayoyi da suke fitowa daga cikin ƙasa da dabinai, shine faliqul habbi wan nawa. Wa munzilit tawra, wanda ya saukar da at-taura, wal injil da injila, wal furqan da al furqan. Menene al furqan? Na'am, menene al furqan? Al-qur'ani ko? A'udhu bika min sharri kulli shay'in, ya Allah ina neman tsarinka daga sharrin komai da kowa. Anta akhidhatun bi nasiyati, wanda kai ne kake wato riƙe da rayuwar shi, kai ne kake da mulki akan shi. Allahumma ya Allah antal awwalu, kai ne na farko, falaysa qablaka shay, kafin kai babu komai. Wa antal akhir, ya Allah kai ne na ƙarshe, falaysa ba'daka shay, bayan ka babu komai. Wa antal zahir, ya Allah kai ne wanda kake a bayyane, falaysa fawqaka shay, a saman ka babu komai. Wa antal batin, ya Allah kai ne kake a ɓoye, falaysa dunaka shay, bayan kai babu komai. Iqdi anna daina, ya Allah ina roƙonka ka biya mun basussukan da suke kaina. Wa aghnina min al-faqr, ka kuma wadatar da ni daga talauci. Kaga wannan addu'a ta ƙunshi wato ainihin abubuwa da yawa. Wannan addu'a tana cikin sai Muslim, kuma sahabin da ya rawaito wannan hadisi shine Abu Huraira. Na'am. Sai addu'a ta 10. Alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana, yabo da godiya, haka ne kuwa? Na'am. Alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana, yabo da godiya sun tabbatar ma Allah da ya ciyar da mu kuma ya shayar da mu, wa kafana kuma ya isar mana. Allah ya isar mana ko bai isar mana ba? To Allah ya isa. Wa awana kuma ya isan mana dai, ko kuma ya taimake mu. Fa kam mimman la kafiya lahu wala mu'wi, yaso da yawa akan samu wanda ba su da wanda ya isan musu kuma ba su da mataimaki. Mu muna da wanda ya isan mana kuma muna da mataimaki, shine waye? Allah. Wannan hadisi yana cikin Muslim, kuma sahabin da ya rawaito wannan hadisi shine Anas dan Malik, Allah ya daɗe shi. Sai addu'a ta 11. Allahumma alimul ghaibi wash shahada, fatir as-samawati wal ard, rabbi kulli shay'in wa malikahu, ashhadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytan wa shirki, wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajrahu ila muslimin. Wannan addu'a mun riga mun fassara ta a cikin addu'o'in mene? Na'am, mun fassara ta, mun bayani ta a cikin addu'o'in mene? Kun manta? Ashe ba kowa ma da cewa kenan. An karanta wannan addu'an kuma an yi bayani ta, an fassara ta a cikin addu'o'i menene? Na'am, azkarus sabah wal masa. Akwai wannan a cikin azkarus sabah wal masa. Allahumma alimul ghaibi wa shahada, fatir samawati wal ardi kulli shay'in wa malika, ashhadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytanin wa shirki wa an adrifa ala nafsi su'an aw ajra ala muslimin. Na'am. Sai wato addu'a ta 12 shine yaqra alif lam mim tanzil as-sajada wa tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk. Addu'a ta 12 shine in ka zo kwanta bacci ka karanta suratu sajada, alif lam mim tanzilul kitabi la rayba fihi min rabbil alamin, har zuwa ƙarshe suratu sajada. Mun ji suratu sajada ko? Sannan kuma in ka gama karanta suratu sajada sai ka karanta suratul mulk. Wace sura ce suratul mulk? Tabarakallazi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kai, wannan baccin yaya?
Zai daɗi ko? Yawwa. Wannan hadisi yana cikin Turmuzi da Nisa'i duk sun fitar da shi. Sahabin da ya rawaito wannan hadisin shine Jabir bin Abdullah, Allah ya yarda da shi. Sai addu'a ta 13, ita ce wato kuma ta ƙarshe a wannan babi. Allahumma, ya Allah, aslamtu nafsi ilaika, ya Allah na miƙa raina ya zuwa gare ka, wa fawwidtu amri ilaika, ya Allah na miƙa al'amurana gaba ɗaya zuwa gare ka, wa wajjahtu wajhi ilaika, na fuskanto gaba ɗaya Allah ya zuwa gare ka, wa alja'tu dhahri ilaika, ya Allah na kwantar da bayana ya zuwa gare ka, raghbatan wa rahbatan ilaika, domin kwaɗayin abin da ke wajenka na rahama da kuma jin tsoron abin da kake da shi ya Allah na azaba. La malja'a wa la manja'a minka illa ilaika, ya Allah babu wajen guduwa, babu wajen tsira, babu wajen ɓoyewa sai dai dawowa ya zuwa gare ka. Amantu bi kitabika allazi anzalta, na yi imani da littafin da ka saukar, wa bi nabiyyika allazi arsalta, da kuma annabin da ka aiko mana. Ka wannan addu'a tana da daɗi sosai, ko ba ta da daɗi? Na'am, a maimaita. Allahumma aslamtu nafsi ilaika, ya Allah na miƙa raina ya zuwa gare ka, wa fawwidtu amri ilaika, na fuskanto da dukkan al'amura na ya zuwa gare ka, wa wajjahtu wajhiya ilaika, na fuskanto da fuskata ya Allah ya zuwa gare ka, wa alja'tu dhahri ilaika, na kwantar da bayana ya zuwa gare ka, raghbatan wa rahbatan ilaika, domin kwaɗayin abin da kake da shi na rahama da kuma jin tsoron abin da kake da shi na azaba. La malja'a wa la manja'a minka illa ilaika, babu wajen guduwa, babu wajen ɓoyewa, babu wata mafaka ko wajen tsira sai dawowa ya zuwa gare ka. Amantu bi kitabika alladhi anzalta, na yi imani da littafin nan da ka saukar, wa bi nabiyyika alladhi arsalta, da kuma annabin da ka aiko mana. Allah ka ba mu ikon karanta wannan. Kaga in ka karanta wannan za ka yi kwanta bacci, ai ba za ka yi mafarkin ga ka a bayan layi ba ko? Sai dai ka yi mafarkin ga ka a Ka'aba ko kuma ga ka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wayannan abubuwan su suke sa a ga manzo Allah a mafarki. Kuma manzo Allah ce duk wanda ya gani a mafarki ni ya gani, saboda shedan baya misaltuwa da ni. Kuma shine abin da yafi komai daɗi a duniyar nan. Kawai ka tashi daga bacci kaga kayan mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu dace. Na'am. Sai abu na ƙarshe da za mu faɗa a wannan bagire shine wato ainihin abubuwa guda uku da suke kan wanda zai kwanta bacci. Abu na farko shine kwanciya da tsarki. Yana ɗaya daga cikin abubuwa guda 10 da musulmi mala'iku suke yi mishi addu'a idan ya yi, shine mutum ya kwanta akan da tsarki. Duk wanda ya zo ya kwanta da tsarki, bi ma'ana da addu'a, to mala'iku za su zo su tsaya akan shi su ta mishi addu'a har gari ya waye. Ka zo za kwanta bacci sai ka je kai alwala, sai ka zo ka kwanta, to mala'iku za su yi ta yi maka addu'a har gari ya waye. Daga cikin abubuwan da suke sa mala'iku su yi ma mutane addu'a guda 10, wannan yana ciki. Mun fahimta ne? Wa zai iya faɗa mana abubuwa guda uku bayan wannan da mala'iku suke yi ma bawa addu'a idan ya yi su?
Cire tsarki ma.
Na'am?
An cire tsarki.
Idan mene?
An cire tsarki da ka faɗa.
Eh, in an cire wannan guda uku.
In mutum ya yi addu'a malam.
Akwai addu'a.
Wanda ya yi ma ɗan uwanshi musulmi addu'a, mala'iku ma za su yi mishi. Na'am, tabbas.
Da wanda kuma bai kwanta da haushin wani ba a ran shi.
A, na'am.
Za su ba shi tsaro a
Shi ne muka faɗa yanzu. Na'am? Wanda yake jiran sallah, ka zo kawai lokacin sallar azhar bai ba, sai ka zo masallaci 12 ka zauna, mala'iku za su yi ta rusa maka addu'a har ai sallah. Kai, kaga akwai falala ko?
Ana yawan yin azkar.
A'a. Yanzu kun faɗa nawa biyu kenan ko? Na'am. Sai kuma mene? A'a.
Ana azumi.
To, daga cikin abubuwan da suke sa mala'iku su yi ma mutum addu'a akwai sahur. Lokacin da mutum ya zauna yana yin sahur, za mala'iku suna yi mai addu'a. Akwai zama a sahun farko. Duk wanda yake sahun farko mala'iku kawai za su yi ta rusa mai addu'a. Banda na sahu na biyu, banda na sahu na uku, banda na sahu na ƙarshe, ballatana na saman masallaci ko na waje. In dai ka samu sahun farko to mala'iku za su yi maka addu'a. In ba mala'iku suka yi maka addu'a fa, Allah yana karɓa, saboda sun cika sharaɗin addu'a wallahi. Menene sharaɗin addu'an da suka cika? La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Daga cikin Abubuwan da suke sa mala'iku su yi ma mutum addu'a, akwai ziyaran ɗan uwa. Kawai ka tashi kana da wani ɗan uwa a samu naka, ko a Kano, ko a Tudun Wada, ko a Hayin Rigasa, ko a wani waje, ka tafi ziyaran shi kawai saboda Allah, to mala'iku za su yi ta maka addu'a. Daga ciki akwai zuwa gaishe da mara lafiya. A hadisi ma maza su ne ce za a tara mala'iku 70,000 za su yi ta maka addu'a. Idan da safe ka je har yamma ta ba za su daina ba, idan da yamma ka je har gari ya waye ba za su daina ba, za su yi ta maka addu'a. Daga cikin abin da ke sa mala'iku su yi ma mutum addu'a akwai yi ma manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Idan kai ma manzon Allah salati, mala'iku za su yi maka addu'a. Kai, kaga kuwa akwai abubuwa da yawa ko? To a cikin wani abubuwan da duk aka lissafo sai ka tambaye kanka a yau wane ne ka dace da shi wanda ka tabbatar cewa mala'iku sun ma addu'a. Wani zaka samu bai samu ko ɗaya ba, shi bai je gaishe da mara lafiya ba, bai yi ma manzon Allah salati ba, bai zo sahun farko ba, bai jira sallah ba. Daga cikin abubuwan da suke sa mala'iku su yi maka addu'a akwai zama a masallaci. Mun fahimta ai. An yi sallah an gama sai ka zauna kawai a masallaci, maza su ci kuma baka yi labari ba, to mala'iku za su yi ta maka addu'a. Daga cikin abubuwan da suke sa mala'iku su yi addu'a shine akwai zuwa darasi. Ka zo waje ana karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma ana karanta alqur'ani, to shikenan mala'iku za su yi maka addu'a. Ka Allah ka datar da mu. Wa alaikum salam.
Ban wurin alwalan nan kan mutum ya kwanta.
Eh.
Yin alwalan nan kuma zan iya raka'a biyu in yi dan nafila raka'a biyu in kwanta.
Eh, ƙwarai da gaske zaka iya nafila na alwala. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, wannan ya ce da yake lokacin na zo kana cikin bayani.
Eh.
Yake cewa idan mutum ya yi addu'o'i ya kwanta, bayan ya farka da dare ya yi wani uzuri, zai sake maimaita addu'a ne?
Eh. Eh, zai sake maimaita addu'a. Lokacin da ka farka daga bacci, idan ka dawo zaka sake kwantawa, zaka sake addu'a. Na'am. Wannan shine wato ainihin ƙarshen wannan wato babi. Sai babi na 29 a wannan littafi.
Malam, alwala ya yi magana, alwala ne shi ma.
Na'am.
Alwalan sai mutum ya farka.
Eh.
Shi ne ya ce
A babu wani nasi da ya ce sai ya sake yin alwala, amma dai zai sake yin wato askar. Sai addu'a idza taqallaba laylan. Addu'a idan dare ya take. Ka san wani kana cikin bacci kawai sai ka farka. Ana samu haka ko ba samu haka? Kuma ba fitsari kake ji ba, kuma kawai sai ka ji ka farka. Sai ka ga mutum daga gari ya waye sai ka ga ya zo yana ba da labari, ai ni jiya ma tun na farka ƙarfe 2 ban koma ba, ko kuma tun na farka jiya na ji wani kare yana ta haushi, ko kuma na ji wata mota ta wuce ko wani abu. To idan ka samu kanka irin wannan addu'an ya za ka yi? Ko kuma a'a, ka farka ne ka juya, ai ana juyawa ai, sai ka ji nan ya gaji sai ka farka. To ka farka wanda kai kawai ka juya, to ba a so kawai ka ƙara swimming cikin bacci, ana so kafin ka fara baccin ka ƙara yin wani azkar ɗin. Shine addu'ar da ake, wace addu'a ce ake a wannan wajen? Shine la ilaha illallah al-wahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al-azizul Ghaffar. La ilaha illallah, babu abun bautawa na gaskiya sai Allah, al-wahid shi kadai, al-qahhar mai rinjaye, rabbus samawati ubangijin sammai, wal ard da kasai, wa ma bainahum al-azizul Ghaffar da abin da ke tsakaninsu mabuwayi mai gafara. Na'am. Sahabiya da ta rawaito wannan hadisin ita ce Aisha matan manzon Allah, Allah ya dada ita. Kuma wannan hadisi al-Hakim ne ya fitar da shi wa wafaqahu Zahabi. Na'am, menene ma'anar al-qahar? Mai rinjaye. Wato ma'anar shi shine mai rinjaye. Allah subhanahu wataala yana da rinjaye akan bayin shi. Duk wanda ya karanta wannan addu'an sannan ya koma bacci, Allah subhanahu wataala zai yafe mishi duka zanuban shi. Kawai kana bacci sai ka farka, sai ka juya, kafin ka shiga bacci kawai sai ka ce la ilaha illallah al-wahid al-qahhar rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al-aziz al-ghaffar. Allah zai yafe ma duka zanubanka. Kaga abu ne wanda yake da muhimmanci. Wato shi musulmi rayuwar shi gaba ɗaya so ake koda yaushe ya zama yana da alaka da Allah madaukakin sarki. Zuciyarka tana da alaka da Allah. Kaga kana bacci ma kana azkar. Kaga wannan mutuwa ta zo mishi a bacci yaya? Kaga insha Allah ana sa rai ya cika da imani. Allah ka sa mu dace. Na'am. Addu'a'ul faza'i min fi an-nawm wa man buliya bil wahsha. Sai addu'a da za a yi ga wanda ya firgita daga bacci. Kamar yadda muka yi bayani ɗazu ko? Kawai mutum sai ya mafarkin gashi na an biyo shi a guje, an kuma kama shi an hau da shi gidan sama mai hawa 8, An ɗaɗɗaure shi da igiya kawai za a jefo shi, sai da aka yi mojojowa mojojowa za a jefo shi kawai sai ya farka, sai ka ga mutum kawai ya kwalla iyo. Ko ba haka ba ne? Ko kuma mutum ya mafarkin kawai ga wani nan ya zo zai sare mai wuya sai ya farka. To irin wannan farka wanda ake yi ta firgita, to ya ake yi, wani addu'a ake yi? Shine sai malam ya kawo addu'a da ake yi, ta ce a'udhu bi kalmatillahi tammat min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa ay yahdurun. Wato a'udhu bi kalmatillahi tammat, kana neman tsari da kalmomin Allah cikakku, min ghadabihi wa iqabihi, kana neman tsarin fushi, kana tsarin neman Allah ya tsare ka daga fushin shi da kuma uqubar shi, wa min sharri ibadi, kuma kana neman Allah ya tsare ka daga sharrin wato ainihin bayin shi, wa min hamazati shayatin, da kuma kulle-kullen shaidanu, wa ay yahdurun, da kuma su zo su galaba akan shi, bi ma'ana da su kuma su zo su galaba akan ka. Na'am. Wannan ita ce addu'a da ake yi idan wato ainihin an firgita daga mafarki. Duk lokacin da kai mafarki sai ka yi wannan addu'a. Bayan ka yi wannan addu'an sai ka canja ɓangaren da kake kwanciya. Idan da kanka yana ta ɓangaren gabas ne, sai ka ɗauko filin sai ka koma ta ɓangaren dama. Mun fahimta ai. Sannan kuma gari ya waye kaka ba da labari. Ba a ba da labarin mummunan mafarki. Kai, ai ni mafarki ma ne wallahi tallahi wani ya zo ya guntule mun kafa. A'a, ba a ba da wannan labari. Shiru ake yi. Mun fahimta ai. Mafarkin da ake ba da labari shine mafarkin alkhairi. Kayan mafarkin Musa ya sai mota, sai ka zo ka samu Musa albishirin ka, ce dabino, ce wallahi jiya na yi mafarkin ka sai mota. Ai labari ne mai daɗi ko? Ko da dai baka sai mota ba kuma baka da kuɗin mota kuma ba zai baka ko sisi ba, ai dai zaka ji daɗi. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah, kamar mutum ne mafarkin ya je Saudiya, yana hango kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ƙoƙarin zai je.
Eh. Eh, a wannan mummunan mafarki ne.
Sai kamar wani ya tare shi fa.
Ai ko ma wane ne tare shi, ai wannan bai mafarki mai daɗi ba.
Na'am.
Eh, sai ya tashi sai ya addu'a.
Na'am.
Na'am. Wa alaikum salam.
Addu'a nan idan yaro ne ya mafarki irin mafarkin firgita nan fa?
Eh, shi duk addu'o'in da muka karanta yaron da ba zai iya ba yi mishi ake yi. Duka tun daga azkarun nawm, istiqaz minan nawm, azkarus sabah wal masa da sauran addu'o'i, duk yaron da ba zai iya ba yi mishi ake. Kuma in muka bar yaran mu ba ma musu addu'a, to shaydanu ba za su ba su ba su kuma. Wa may ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytana fa huwa lahu qarin. Saboda haka kai ƙoƙari ka zage damtse wajen yi ma 'ya'yanka addu'a. Idan ka zo kwanta bacci ka karanta ayatul kursi duka tuttufa ma 'ya'yanka, ba za su farka da daddare ba, ba za su yi kuma firgita ba, kuma babu yanda shaidan zai yi da su. Idan kai musu kwalliya suka ci kwalliya suka fito da za su fito da rana, ka yi musu addu'a ka tattofe ka shashafa musu, shikenan. Idan kai haka ba ruwansu da hasidin idza hasade da duk wani mai ainun lama da shaidani da koma wane ne, Allah zai kare su. Mun fahimta ai. Su yara ana yi musu addu'a ne sai a shafa musu. Na'am. Sai kuma ma ya ƙara kawo wata addu'a da take da alaƙa da wannan, sai ce ma ya fa'alu man ra'a ru'ya aw al-hulum. Abinda mutum zai yi idan yayi mafarki, idan yayi wani mafarki, a ru'ya wal hulum da abu ɗaya ne. Shine sai ya ce yanfuthu an yasarihi thalathan, mutum zai yi tofi ta ɓangaren hagun shi so uku. Yasta'izu billahi minash shaitan wa min sharri ma ra'a, yana neman tsarin Allah daga sharrin shaitan da kuma sharrin abin da ya gani. Kayan mafarkin ka talauci kuma kai mai kuɗi ne, da kana sa katuwar riga sai kai mafarkin ga kanan da riga da ta yayyage ka fada kwata ka zama malam Shehu. Wannan ya kaga mummunan mafarki ne ko? Yawa, sai ka tashi sai ka a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, ka tofa su uku. Mun fahimta ai. Sannan sai malam ya ce abu na uku kuma da zai yi shine la yuhaddithu biha ahadan, sannan kada ya ba kowa labari. Cikakken hadisin shine hadisin yana cikin wato ainihin Muslim, Bukhari da Muslim ne suka fitar da hadisin. Sahabin hadisin shine Abu Qatada, yake cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'ya min Allah, shi wato ar-ru'ya kyakkyawan mafarki daga Allah yake, wal hulm min ash-shaytan, mummunan mafarki shi kuma daga shaytan yake. Fa idza ra'a ahadukum shay'an yakrahu, duk lokacin da mutum yayi mafarkin abin da baya so, Falyanfudh an yasari thalatha marratin idza stayqaza, mutum ya tofi ya zuwa ga hannun hagun shi so uku idan ya farka. Wal yasta'iz billahi min sharriha, ya kuma nemi tsarin Allah daga wani sharrin wannan mafarkin. Fa innaha la yadurruhu, idan mutum ya haka to tabbas wannan mummunan mafarkin ba zai cutar da shi ba. Wa fi riwayatin ukhra ar-ru'ya salihah min Allah, a wata riwaya kuma ta daban maza su ne ce kyakkyawan mafarki daga Allah ne. Fa idza ra'adukum ma yuhibbu, idan ɗayan ku yayi bacci sai ya mafarkin abin da yake so, fala yahduthu bihi illa man yuhibbu, kada ya ba kowa labari sai wanda yake ƙauna. Wa in ra'a ma yakrahu fala yahduthu bihi, amma idan ya ga abin da wato ainihin baya so to kada ya ba da labari. Wal yattafi an yasari thalathan, ya dai tofi ta ɓangaren hagun shi su uku. Wal yasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ya nemi tsarin Allah daga sharrin shaitan, min sharri ma ra'a fa inna la yadurruhu, saboda wannan abin ba zai cutar da shi ba. Saboda haka idan ka yi mafarki ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Sai kuma malam ya kawo ya tahawwala an janbihi alladhi kana alayhi, ko akwai a cikin naku ai mutum zai juya daga ɓangaren da yake kwance a kai. Sai kuma abu na gaba da mutum zai yi lokacin da ya yi mummunan mafarki shine ya qumu yusalli in arada zalika, sai mutum ya tashi ya je alwala ya zo ya sallah idan ya nufaci haka. Dan kaga kayi mafarki kaga mafarkin bai ma daɗi ba, sai ka je ka yi alwala ka zo ka yi wato ainihin kai sallah. Sahabin da ya rawaito wannan hadisi shine Abi Huraira, kuma wannan hadisin yana cikin Muslim. To cikakken hadisin shine Mazala sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza iqtaraba az-zaman lam takid ru'yatul muslim kadhib takdhib wa asdaqakum ru'ya asdaquhum haditha. Mazala sallallahu alaihi wasallam ya ce idan lahira ta kusa, idan tashin alkiyama yayi, to mafarkin mai imani su da yawa bata zama ƙarya. Idan kai mafarki 10 sai ka samu guda 6 ya faru. Haka yana faruwa ko baya faruwa? Saboda haka Mazala sallallahu ya faɗa ya ce idan kiyama ta kusa zaka ga mafarkin mumini su da yawa tana zama gaskiya. Sai mazala ce wa asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha, wanda kuma duk ya fi ku gaskiyar mafarki to ya fi ku gaskiyar labari. Idan mutum ya zama mai gaskiya ne, bi ma'ana mumini ne mai tsara dokokin Allah, to zaka ga duk lokacin da ya mafarki zaka ga mafarkin shi gaskiya ne. Sai manzo sallallahu alaihi ya ce kuma wa ru'yal muslim juz'un min 45 juz'an min an-nubuwa. Mafarkin mumini kaso ɗaya ne daga cikin kaso 40 na annabta. Me manzo sallallahu yake nufi da wannan? Manzo sallallahu ya ce mafarkin mumini kaso ɗaya ne cikin kaso 40 na annabta. Menene ma'anar wannan hadisin? Na'am? Ɗazu na karanta mana hadisin Abi Huraira. Abi Huraira da ya ƙaran gama da shedan, da ya zo bai ba manzo Allah labari ba, sai manzo Allah ya ce mishi me? Ma balu asiratakal bariha, ko? Sai manzo Allah ya tambaye shi yaya labarin bakonka? Wa ya sanar da shi? Na'am? Allah subhanahu wataala. Tunda ai shi manzo Allah sallallahu yana da bambanci da kowa saboda shi yuha ilayhi. Qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Manzo Allah ana mishi wahayi, saboda haka ana bashi labarin abubuwan da yake faruwa. Mun karanta hadisi jiya, an idar da sallah sai manzo Allah an fara sallah sai sahabbai manzo Allah sai wato larura ta sa shi a zaune, sai sahabbai suna sallah sai manzo Allah ya musu ishara da su zauna. Ya aka yi san a zaune suke? Na'am? Kaga Allah ne ya sanar da shi. Saboda haka Allah in kai mafarki na wani abu sai ya zo ya faru, Allah ne ya sanar da kai. Saboda haka wannan shine abin da ake nufi da cewa kaso 1 ne cikin 40 na wato ainihin annabta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dai hadisin sai ya ce wa ru'ya thalathin, ku sani cewa mafarki gashi uku ne. Fa ru'ya salihah bushra min Allah, duk kyakkyawan mafarki to albishir ne daga Allah madaukakin sarki. Wa ru'ya tuhzin min ash-shaytan, sannan kuma duk wanda yayi wato mummunan mafarki to ainihin wato sharrin shaitan ne. Sannan sai kuma mafarki na uku shine mafarkin abin da mutum yake ba ran shi. Menene ma'anar mafarkin abin da mutum yake ba ran shi? Yanzu idan ka wuni ka kwana, ka ƙara wuni ka kwana kana tunanin wani abu, to wannan abin da kake tunani in ka kwanta bacci sai ka kai mafarkin shi. Haka yana faruwa ai ko? Wani ya zo ya samu wani malami ya kawo kuka, ya ce yana so ya mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai malamin ya ce da gaskiya kana so kai mafarki manzo Allah? Ya ce eh. Ya za a ce yana musulmi shekara 40 yana sallah, yana zakka, yana salatin manzo Allah, kuma har yau bai ga manzo Allah a mafarki ba? Sai malamin ya ce to ya je ya samu dambu, ya bari sai ya ji yunwa sosai ya ci dambun ya koshi, amma sharaɗi guda ɗaya ne, har ya ci dambun har ya gama kan ya sha ruwa, kuma ya gama ma kan ya sha ruwa, kawai ya kwanta ya bacci. Dambu yana ciwa ba ruwa. Sai ya zauna ya tattakura ya samu ya danna dambun nan da ƙyar ya gama cinye shi. Duk ya mammakale mishi, gashi yana so ya sha ruwa, gashi yana so ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma an ce mai yana so ya ga manzon Allah sai ya ci dambu in zai kwanta, kuma ya koshi, kuma kai ya sha ruwa. Yanzu ga shan ruwa, ga san ga ganin manzon Allah, sai ga ganin manzon Allah ya fi mai, sai ya kwanta dai haka. Yana ta fama dai da sanya sha ruwa dai har yayi bacci. Da yayi bacci kawai sai mafarkin gashi a bakin famfo kawai yana ta kwakwada ruwa. Da gari ya waye zai samu malam, malam ya ce ya ka ga manzo Allah? Ya ce a na gani dai a bakin famfo ne. Ya ce to abin da ka sa a ranka kenan, da ka sa manzo Allah a ranka da ka yi mafarkin shi. Mun fahimta ai. Shine ma manzo Allah ke faɗa mana wannan hadisi, mafarki kashi uku ne. Akwai bushara daga Allah, akwai wanda shedan yake zuwa ya sa ma mutum, sannan sai kuma abin da ka sa ma ranka. Duk abin da ka sa ma ranka kullum kai tunaninka kasuwa, ina zaka je kasuwa, ina zaka kasuwa, me kake so kasuwa, me zai faru kasuwa, me ka gama kasuwa, ga kwanta bacci ba mafarkin da zaka yi sai kasuwa. Mun fahimta ai. So wannan shine. Saboda haka idan kaga kayi mafarkin abu to ka sa ka gane cewa ka sa shi a cikin ranka ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mafarki guda uku ne, ya lissafo mana wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi cikin hadisi ya ce fa in ra'a ahadukum ma yakrahu, idan ɗayan ku yayi mafarkin abin da bai so, falyaqum falyusalli, to ya tashi ya sallah, wala yuhaddith biha an-nas, kuma kada ya ba mutane labarin abin da ya gani. Wannan shine. Na'am, wannan shine ƙarshen wato ainihin addu'a ta wato bacci. Na ga sai mu tsaya a nan wajen ayi tambayoyi. Allah subhanahu wataala ya kai mu zama na gaba sai mu ci gaba. Na'am, akwai mai tambaya? Wa alaikum salam.
Kamar mafarkin sama, ka ringa ganin shi gashi a sama.
Mafarkin sama. Mutum ya mafarkin gashi a sama yana yawo.
Yana yawo.
To mutum yana yawo a sama ne?
Eh, mafarki.
Eh, to kai mafarkin ka kana yawo a sama. Na'am.
Yawan
To ai baka yi tambaya ba. Ka ce mutum ya mafarkin gashi yana yawo a sama. Eh.
Mai kyau ne ko akasin haka?
Eh, yawwa, to wai ya ce wai mai kyau ne ko mara kyau? To bari in tambaye mu gaba ɗayan mu. Mutum ne ya mafarkin gashi ne yana ta yawo a sama. Kyakkyawan mafarki ya ko mummunan mafarki? Na'am? Kyakkyawa ne? Ga kana a sama ana ta yawo da kai. Na'am. Kyakkyawan mafarki ne? To kuma ne ba ku sani ba kenan. To ni ba ban sani ba. Kyakkyawa ne ba kyakkyawa ba ne ban sani ba, amma dai ina ma laifin ka ganka a masallaci kana karanta Qur'ani, amma sama kai ba tsuntsu ba komai ba ka ganka a sama ka dinga yin addu'a.
Kuma yawan
Na'am?
Yawan
Yawan shi.
Ya yawan sallah.
Yawan sallah, mutum ya mafarkin gashi yana yawan sallah.
Yana dai sallah.
Yana sallah. A wannan ake kyakkyawan mafarki ne. Kwarai da gaske. Kyakkyawan mafarki ne ko kai mafarki ga kana karanta Alqur'ani. Yanzu muka karanta hadisai da ayyukan cewa rai ne yake zuwa wajen. Na'am. Eh. Ban ji ba? Eh. To me ya kawo daga kan? Me ya kawo daga kan? Ai mun karanta addu'a istiqaz min an-nawm ko? Akwai karanta ƙarshen Ali Imran. Anas bin Malik yana ba da labari ce manzon sallallahu ya tashi sai ya zauna a gefen gado yana murza idan shi yana karanta inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Ka gane ai har ya kai ƙarshen sura. Ai ba a ce ya kalli sama ba. Ba wani maganin kallon sama, kawai ka karanta ƙarshen kayoyin su ƙarshen surata Ali Imran in ka tashi. Wannan sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma babu kallon sama a ciki. Na'am. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.